Amana mafi girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, wadda kuma zai tambaye mu akan ta ranar tashin alkiyama. Kula da amanar 'ya'ya tana tabbatuwa ne yayin da iyaye suka tsayu wajen kula da tarbiyyar 'ya'yansu, da kiyaye rayuwarsu, da kiyaye addininsu, da kiyaye halayensu da ɗabi'unsu, da kiyaye kai kawo ɗinsu a duniya, da kuma ƙoƙarin samar musu rabauta da dacewa a lahira. Amana ce wadda Allah ba zai ɗaga kafa a kanta ba. Babu wanda rashin tarbiyyar 'ya'yansa zai zama masa uzuri a wajen Allah. Allah zai baka dukiya kai ta murna. Allah zai baka 'ya'ya, ka zo kana fariya, kana dukan ƙirji, ai ina da 'ya'ya da yawa, ai ko yanzu na mutu na bar baya. Ka bar baya, za ka je ka yi bayani. Ya ishe mu ishara, shekarun da aka yi corona, yaro zai tashi ya ga babansa a cikin gida yana tambayar umma babansa waye wannan, saboda ɗan ya tashi bai wayi uban waye wanda zai gane ubansa ba. Ka je gidajen kallon bal ka ga matasa mana, ka je filin ƙwallo ka ga matasa, yara sun mayar da shaye-shaye kwalliya, sun mayar da shaye-shaye ado. Harkar daba yau ta zama ado, ta zama kwalliya. Kaga yaro ya yi wani aski wanda ko lokacin Fir'auna da Hamana ba a irin wannan aski. Kai masa nasiha ya zage ka, kai mai magana ya zara makami ya yanke ka. Ta irin al'umma ce wannan? Yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa? To da haka akwai ƙalubale a gare mu, yayan uwa.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ya ‘yan uwa, ina yi wa kaina da ku wasici da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, tare da bin umarninsa da hannuwa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu. Babu shakka tsoron Allah shine igiya mafi girma, mafi ƙarfi da bawa zai riƙe domin samun rabauta da dacewa a rayuwarsa ta duniya da kuma lahira. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa yana daga cikin jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine mutum ya cika amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ya kula da ita a matsayin abin da yake na wajibi wanda Allah ta'ala ya wajabta a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da riƙe amana a duk lokacin da aka bamu wata amana, tare da mayar da ita ga ma'abotanta a lokacin buƙata. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah ta'ala yana umartar ku da kuma yadda amanoni zuwa ga ma'abotansu. Mu sani ya ƴan uwa, yana daga cikin mafiya girman amanoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu shine ƴaƴa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da su, waɗanda suka kasance wata tsoka ce daga jukkunanmu, waɗanda suka kasance sanyin idaniya a gare mu, waɗanda suka kasance ababen alfahari da farin ciki gare mu duk lokacin da muka kalle su. Babu shakka waɗannan ƴaƴa da Allah ta'ala ya bamu su ne amana mafi girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, wadda kuma zai tambaye mu akan ta ranar tashin alkiyama. Allah ta'ala ya umarce mu da mu tseratar da kanmu da waɗannan ƴaƴayen namu da iyalinmu baki ɗaya daga wuta wadda ta kasance makamashinta su ne mutane da kuma duwatsu. Allah ta kare mu. Ya ƴan uwa, kula da amanar ƴaƴa tana tabbatuwa ne yayin da iyaye suka tsayu wajen kula da tarbiyyar ƴaƴansu, da kiyaye rayuwarsu, da kiyaye addininsu, da kiyaye halayensu da ɗabi'unsu, da kiyaye kai kawo ɗinsu a duniya, da kuma ƙoƙarin samar musu rabauta da dacewa a lahira. Babu shakka Allah ya wajabta mana wannan. Allah ya ɗora wa kowa a cikin mu wannan haƙƙi sai mun kula da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ku sani dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da kiwon da aka baku. Allah ya baku kiwo, kuma Allah zai tsayar da ku ranar alkiyama, zai tambaye ku game da wannan kiwon da aka baku. Manzo Allah ya ce shugaba wanda yake shugabantar al'umma, yake jagorantar su, manzon Allah ya ce mai kiwo ne, kuma Allah zai tambaye shi kiwon da ya bashi ranar alkiyama. Mutum, ni da kai, manzon Allah ya ce masu kiwo ne mu a cikin gidajenmu, a cikin iyalanmu, kuma Allah ta'ala zai tambaye mu game da kiwon da ya bamu. Kiwon matarka, kiwon ƴaƴanka, wallahi, wallahi, wallahi sai mun yi wa Allah bayani ranar alkiyama. Yaya tarbiyyar matanmu suka kasance daga lokacin da muka rabo su da gidajen iyayensu suka dawo ƙarƙashin mu? ‘Ya'yanmu da Allah ta'ala ya azurta mu da su, mazansu da matansu, yaya tarbiyyarsu ta kasance?
Yaya rayuwarsu ta kasance, yaya ɗabi'arsu ta kasance, wallahi sai mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bayani ranar tashin alkiyama. Mace a cikin gidan mijinta, manzon Allah ya ce ita ma mai kiwo ce, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Allah zai tambaye ka game da kiwon iyalinka, Allah zai tambaye ki game da kiwon mijinki. Kina yi masa nasiha, kina ba shi shawara, in yayi ba daidai ba kina nuna masa yayi ba daidai ba. Ƴaƴanki da Allah subhanahu wa ta'ala ya baki, Allah zai tambaye ki yaya kika da tarbiyyar su a lokacin da mahaifinsu baya tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙara jaddadawa cewa dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku ababen tambaya ne game da kiwon da aka baku. A cikin wani hadisin, hadisin Aba Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra, babu wani ɗa da za a haifa, manzo Allah ya ce face Allah ya haife shi akan tsarin da Allah ya so, shine fitra, akan kadaita Allah, akan yi wa Allah da'a, akan karɓar umarnin Allah, akan haɗuwa da hanin Allah. Haka ake haifa kowane ɗa. Manzo Allah ya ce fa abawahu yuhawwidanuhu aw yunassiranuhu aw yujassimanihu. Iyayensa su za su mayar da shi ba Yahude, ko su mayar da shi ba Nasare, ko su mayar da shi ba Majusi. Malamai suka ce wannan daidai yake daga ce iyayensa su za su iya mayar da shi mutumin kirki ko su mayar da shi mutumin banza. Za mu tabbatar da wannan idan muka fahimci yadda tarbiyyar ɗa take tasowa. Madubi na farko na duban yaro a lokacin da ya taso shine iyayensa. In kana bibiyar ɗanka, za ka ga mafi abin da ka fi yawaitawa a gida da abin da mahaifiyarsa ta fi yawaitawa a gida, da wannan abin yake fara tashi. Hatta a wajen kwanciya, yadda kake yanayin kwanciyarka, in kana bibiyar ɗanka wallahi za ka ga irin wannan kwanciyar yana yin ta. Yanayin zamanka, yanayin cin abincinka, yanayin tafiyarka, yanayin motsinka, wallahi daga gare ka ɗanka yake fara ɗauka da kai da mahaifiyarsa. Ashe kai ne makaranta ta farko da ɗanka zai fara samun tarbiyya a wajenka, gabanin kuma ya fita ya je ya haɗu da wasu a waje. Wajibi ne mu kula da waɗannan amanoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu. Mu sani ya ƴan uwa, wannan amana ce wadda take ainihin wato mai girma, amana ce wadda take babba, amana ce wadda Allah ba zai ɗaga kafa a kanta ba. Wallahi Allah ba zai ɗaga mana kafa akan amanar ƴaƴanmu ba. Babu wanda rashin tarbiyyar ƴaƴansa zai zama masa uzuri a wajen Allah. Sai ka yi wa Allah bayani, me yasa baka ba su tarbiyya ba? Me yasa baka kula da addinin su ba? Me yasa baka kula da rayuwar su ba? Me yasa baka kula da mu'amalar su ba? Me yasa baka kula da ɗabi'un su ba? Wallahi ma minna, babu wani a cikin mu da zai ƙetare waɗannan tambayoyi face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka bayar da gaskiya, la takunu Allah war rasula, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa takunu amanatikum wa antum ta'lamun, kuma kar ku ci amanar kanku da kanku alhalin kuna sani. Menene cin amanar Allah? Menene cin amanar manzon Allah? Menene cin amanar kai? Shine ka tozarta amanar da Allah ya baka na ƴaƴa. Shi yasa a gaba Allah ya ce wa'lamu, ku sani, annama amwalukum wa auladukum fitna, dukiyoyin da Allah yake baku da ƴaƴan da Allah yake baku fitina ne a gare ku, jarrabawa ce, musiba ce. Allah zai baka dukiya, kai ta murna, kai ta tinƙaho, kana takama, jarraba ka akai, fitina aka haɗa ka da ita. Allah zai baka ƴaƴa, ka zo kana fariya, kana dukan ƙirji, ƴaƴa na 15, ƴaƴa na 20, ai ina da ƴaƴa da yawa, ai ko yanzu na mutu na bar baya. Ka bar baya, za ka je ka yi bayani. Wallahi fitina ne waɗannan ƴaƴan da kake. Kowa yana so, ba wanda zai ce baya son ƴaƴa. Ba za ka tabbatar da yadda ake son ƴaƴa ba sai ka haɗu da wanda Allah ya bashi dukiya bai bashi ɗa ba. Ka yi magana da shi ka ji yaya yake ji a lokacin da yake ganin yara dagwai-dagwai ababen sha'awa suna wasa a kusa da su. Tunaninsa da lissafinsa yanzu ba akan dukiyarsa ba ne. Tunaninsa da lissafinsa ina ma Allah ya tausaya masa shi ma ya bashi irin waɗannan ƴaƴa. Wani Allah ya bashi ɗa ɗaya, wani Allah ya bashi biyu, wani Allah ya bashi uku, wani Allah ya bashi biyar, wani 10, wani 15, wani 20. Tsammaninsa kawai ya tara, baya tunanin zai je yi wa Allah bayanin yadda rayuwar 'ya'yan ta kasance, addininsu, ɗabi'unsu, halayensu, yaya alaƙarsu take da Allah. Sai ka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bayani. Sani ya ɗan uwa, 'Ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu jarrabawa ce. Kai da aka ba 'ya'ya, Allah ta'ala ya jarrabe ka dan ya ga za ka ci wannan jarrabawar ta kula da 'ya'yan da sauke nauyinsu ko kuma ba za ka ci ba. Allah ya wajabta maka kare su da tseratar da su daga shiga wuta. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah ya ce ya ku mu'minai, ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta, kar ku yadda ku shiga wuta, kar ku yadda iyalanku su shiga wuta. Allah sai yake sifanta mana wuta, ya ce alaiha mala'ikatun ghilazun shidad, a tare da ita masu kula da ita, masu gadinta, waɗansu mala'iku ne jibga-jibga, katin katin masu ƙarfi, shi ne ghilazun shidad. Sai da kaji ka san ba maganar wasa ake. La ya'suna Allah ma amarahum. Allah ya ce ba sa saba wa Allah idan ya umarce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata abin da Allah ya umarce su cikin gaggawa. Haka mala'iku suke, su suke kula da wannan wutar da Allah ya magana, wadda Allah ya ce na tseratar da kaina da iyalina, wadda Allah ya ce ka tseratar da kanka da iyalinka. Allah ya ce kuma waquduha an-nas wal hijara, makamashin wutar abin da za a cika ta shine mutane da duwatsu. Kai kana tsammanin cewa za ka tsira ba za ka shiga ba? Ni da nake magana ina da yaƙinin zan tsira daga wannan wutar ba zan shiga ba? Akwai ƙalubale wallahi a rayuwarmu, mun shiga uku. Ya ƴan uwa, wannan ayar jigo ce mai girma da take nuna mana wajabcin kula da tarbiyyar ƴaƴa da wajabcin tsayuwa a kansu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu. Ya ƴan uwa, yana daga cikin abubuwan takaici, abubuwan damuwa, abubuwan bakin ciki, yadda wasu daga cikin mutane suke yin biris da rayuwar ƴaƴansu balle tarbiyyarsu. Su raina haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su, ba sa kula da ƴaƴa, ba su damu da rayuwarsu ya take tafiya ba, ba su damu da in sun fita ina suke zuwa ba, ba su damu da suwa suke ma'amala ba, ba su damu da addininsu ba, ba su damu da me suke yi me za su yi ba. Da yawa daga cikin iyaye muna fama da wannan matsala. Wani zaka ga abin da ya fi fifitawa a rayuwarsa shine ya za a iya tara kuɗi, ya za a iya tara dukiya. Lokacin da yake iya ba wa iyalinsa zaka ga bai taka kara ya karya ba. Wani zai fita ana yin as-salatu idan ya fita masallaci, in yayi sallar asuba daga nan ba zai da gida ba, zai wuce kasuwa, yana bakin ƙofa za a buɗe zai kasuwa. Ba zai dawo gidansa ba sai ƙarfe 11, 11:30, ƴaƴansa sun yi bacci, yana zuwa zai ci abinci ya kwanta ya bacci kamar jaki. Ƴaƴansa ba shi da lokacin da zai zauna da su, matansa ba shi da lokacin da zai zauna da su, su yi hira, su yi wasa, su yi dariya, ya ji me matsalolin su, me damuwarsu, me suke buƙata. Da yawa daga cikin mu ba su da wannan lokaci. In an samu akasi ya dawo da wuri kuwa ba zai shigo gida ba, yana majalisa in ƴaƴansa sun yi bacci. Shi yasa za ka ga a yanzu irin shakuwar da a da ake samu tsakanin iyaye da ƴaƴa yanzu babu. Ya ishe mu ishara, shekarun da aka yi korona abubuwa sun ta yawo a kafafen sadarwa. Yaro zai tashi ya ga babansa a cikin gida yana tambayar umma babansa waye wannan, ko ga wani ya shigo gida, duk gashi nan mun gani. Saboda ɗan ya tashi bai wayi uban waye wanda zai gane ubansa ba ne ba. Yanzu wannan yana da uzurin da zai bayar akan wannan ɗan ranar alkiyama a wajen Allah. Ba za ka iya ba wa ‘'ya'yanka yini guda ka zauna da su ba, ka ji me matsalolinsu, ya tarbiyyar su take tafiya. Galibi mun mata su suke kula da tarbiyya a yayin da su ma buƙata suke a tarbiyyantar da su saboda raunin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Shi yasa taɓarɓarewar tarbiyyar yara take ƙara wanzuwa a tsakankanin al'umma. Zai wuya ka shiga unguwa a yau daga cikin unguwanninmu a ce ka lissafa gidaje guda 10 baka samu mutum ɗaya daga cikin ƴaƴan waɗannan gidajen wanda tarbiyyarsa ba ta da kyau ba. Wallahi zai yi wuya a ce ka shiga layi da gidaje da ƴaƴaye a cikin layi daga farko zuwa gida 10, wallahi is hardly a ce a gidaje 10 nan baka samu yaron da ba shi da tarbiyya ba. Wani ka same shi yana shaye-shaye, wani ka same shi ma ya zama ɗan daba, wani ka same shi yana ɗauke-ɗauke, wani ka same shi baya ganin kowa da gashi, baya ganin girman kowa, saboda me? Rashin kulawar iyaye. Al'umma muna ɗaukan ƴaƴan wasu ba ƴaƴanmu ba ne ba. A lokacin da kaga ɗan wani ya lalace, ƙoƙarin ka bar ka janyo naka, ba ka tunanin ya za a yi wancan da ya lalace ya gyaru. Duk yadda za ka ja naka, in dai lalataccen yana nan sai ya lalata maka naka. Abin takaici, abin bakin ciki, ka ga yara matasa waɗanda ya kamata a ce suna can suna hadda Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, Suna can suna koyar ilimi na rayuwa, waɗanda su ne future na al'umma. Amma yau babu waɗanda tarbiyyar su tafi lalacewa sama da matasa, sama da matasa. Ka je gidajen kallon bal ka ga matasa mana, ka je filin ƙwallo ka ga matasa. Yara sun mayar da shaye-shaye kwalliya, sun mayar da shaye-shaye ado. Harkar daba yau ta zama ado, ta zama kwalliya. Kaga yaro ya yi wani aski wanda ko lokacin Fir'auna da Hamana ba a irin wannan aski. Kai masa magana, kai masa nasiha, ya zage ka, kai mai magana ya zara makami ya yanke ka, saboda kana ƙoƙarin gyara masa tarbiyya. Wace irin al'umma ce wannan? Shi yasa zubar da jini ya zama abu mai sauƙi a tsakankanin al'umma. Yanzu ka duba abin da ya faru ɗin nan sati 2 da suka wuce a unguwar nan Kaduna. Yara matasa, babba a cikin su shine mai shekara 40 da ɗan wani abu, ɗaya shekara 25, ɗaya shekara 23 ne ko da huɗu. Su kwankwasa gida, a buɗe musu su shiga, su rufe ƙofa, mata da 'ya'yanta guda shida, su kama su su yi musu kisan gilla. Ba imani, ba tausayi, ba laifin fari bare baki. Saboda me? Babu tarbiyya, zuciyar ta ƙeƙashe, ba ta samu kulawar da ya kamata a ce ta samu a gida ba, ba ta samu kulawar da ya kamata a ce ta samu a gida ba. Ka je ka sami irin waɗannan yaran matasa. Yawancin unguwanninmu akwai inda yaran suke taruwa, mun sani, suke yan zuƙe-zuƙen su da shaye-shayen su. Ka je wata ran ka ji cewa bari in shiga cikin waɗannan yaran na jiya rayuwarsu take, wallahi za ka zubar da hawaye. Ka je ka same su a inda suke, babu abin da za su yi maka. Kaɗan sai wani abin ka je ka ajiye, ka ce musu mu ci tare, ka dinga buga cikin su, kana jin halin da ya jefa su cikin wannan musiba, wallahi ba za ka iya bacci ba. Ga su nan muna gani, wani za ka ji akan biyan kuɗin makaranta babansa ya ce ba zai biya masa ba, ya je duk inda zai nema ya nema ya biya wa kansa. Ya buga, ya buga, ya rasa ya zai yi, damuwa da bakin ciki sun mai yawa. Wani abokin ya ja shi ya koya masa shaye-shaye, shikenan ya watsar da karatun, ya zama ɗan kalara, ya zama ɗan daba. Wani uban ya faɗi ya mutu, ƴan uwan uban ba za su iya riƙe shi su janyo shi a jiki ba, ballantana mutanen unguwa, ga nauyin mahaifiyarsa, ga nauyin ƙannensa, ko ta halin kaka zai yi ƙoƙari ya nemo wa ɗan uwansa da mahaifiyarsa su ci. Da aka saka ga ya koma shaye-shaye, ya koma ɗauke-ɗauke, ya zama ɗan iska a cikin unguwa, yana gararan ba. Saboda sakacin, saboda rashin kula irin namu. Shugabanni sun mayar da lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane a matsayin abin da yake kawo musu hanyar da za su cimma muradansu. Da yawa daga cikin shugabanni suna da hannu wajen lalacewa tarbiyyar yara, musamman a lokutan zaɓe. Kaga an janyo irin waɗannan yaran, maimakon a gyara tunaninsu, a kai su irin rehabilitation center ɗin nan, a gyara kwakwalansu da tunaninsu, a koya musu sana'o'i, amma ba za a yi ba saboda suna amfani lokacin zaɓe. Za a kira su, a ba su ƙwaya, a ba su makamai, a ba su ɗan kuɗin da yake la yusminu wa la yughni min ju, su zubar da jinin kowa, su kashe kowa, saboda wane ya hau kan kujerar mulki. Da zarar ya hau kan wannan kujerar kuma ya raba gari da su kenan, ba zai ƙara neman su ba sai irin wannan buƙatar ta taso. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa, haka za mu ci gaba da zuba ido, ‘ya'yanmu da ƙannenmu suna lalacewa, suna zama marasa imani bayan da da imaninsu, suna zama marasa mutunci bayan da da mutuncinsu, suna zama marasa tarbiyya bayan da da tarbiyyarsu. Mun zuba ido, abin da ba mu sani ba shi ne masifa biyu tana tunkarar mu matuƙar za mu zuba ido akan irin waɗannan yara. Na farko, yaran da suke ƙasansu wallahi za su taso da irin wannan ɗabi'ar tasu. Na biyu, al'ummar mu ba ta da future, ba ta da aqiba, domin waɗanda ya kamata a ce sun zama aqiba na al'umma sun zama lalacewa. Musulunci yana rawa ne da bazar matasa. Musuluncin da a yau muke takama da shi, muke buga ƙirji, muna cewa mu musulmai ne, waɗanda suka ɗauki gabaran yaɗa shi matasa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana shekara 40 Allah ya aiko shi da annabta. Sayyidina Abubakar yana shekara 38 ya mara masa baya. Sayyidina Umar yana shekara 34 ya mara masa baya. Sayyidina Ali yana shekara 7. Sayyidina Usman yana shekara 31. Duk waɗannan sahabban da kake ji, su Abdullahi dan Umar, su Abdullahi dan Mas'ud, su Abdullahi dan Abbas, suna shekara 10, 10, 10 suka mara wa manzon Allah baya. Waɗanda yau ake ambaton su, ai musu addu'a a ce Allah ya ƙara musu yadda, dukkaninsu suna shekara 10, 10, 10. A lokacin da mu matasanmu na shekara 20, 30 suna can suna yawon daba da shaye-shaye, su ga a lokacin da suka mori kuruciyarsu suka yi wa addinin Allah hidima, wanda yanzu ke rawa da bazar addini. So da haka akwai ƙalubale a gare mu, yayan uwa. Mu tuna lokacin da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, Mu yi masa bayani a cikin tambayar da zai yi mana tarbiyyar 'ya'yan da ya bamu. Wallahi ruwa ba za ta sha ba, ruwa ba za ta sha ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda mu da kanmu muke amfani da su wajen rusa tarbiyyar 'ya'yanmu da lalata tarbiyyar 'ya'yanmu da jefa su cikin halin kaka na kayi, wanda lokaci ba zai bar mu faɗa ba, sai dai a cikin hutubar mu ta gaba idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana. Amma dai mu sani cewa wallahi billahi tallahi idan za mu tsaya a gaban Allah a halin da muke ciki, 'ya'yanmu kadai da ƙannanmu wallahi sai sun kai mu wuta. Matuƙar ba mu tunanin gyara ba, wallahi 'ya'yanmu da ƙannanmu za su kai mu wuta a gaban Allah ranar alkiyama, yadda muka watsar da su muka juya musu baya. Wajibi ne mu zama tsintsiya maɗaurin ɗaya, mu juya mu waiwayi 'ya'yanmu da ƙannanmu halin da suke ciki. Ba daɗi ba ne dan ɗanka ya tsira daga wannan musibar ka ce Allah ya raka taki gona. Abin da bawashi yake cewa, in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka sa wa naka ruwa, ba wai ka je ka sa wa nakan ba saboda rashin imani. Sai da wallahi wajibi ne mu riƙe wannan a cikin zukatanmu cewa akwai aiki wanda yake mai girma a gaban mu. Ya Allah, ka ba mu ikon kula da wannan amana. Ya Allah, ka iya mana, ba za mu iya ba ya Allah. Ya Allah, ka sani mu masu rauni ne. Allah, ka taimake mu akan kula da tarbiyyar ƴaƴan da ka ba mu amana. Allah ta'ala, ka gyara mana rayuwarmu da ta ƴaƴanmu da ta ƙannenmu da ta al'ummar mu baki ɗaya. Allah ta'ala, ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Azumi yana kusantowa, Allah ta'ala ka ba mu yadda za mu. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa. Allah ta'ala ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu. Gabanin da sauka da kan wannan mimbari mai albarka, akwai saƙon ta'aziyya ga al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke da alaƙa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, bisa ga rasuwar ɗaya daga cikin manya-manyan jagorori kuma iyaye na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Habib Yahaya Aura. Allah ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ta'ala ya yafe masa zunubansa. Yana daga cikin dattijan da aka kafa ƙungiyar Izala da su, suka yi wa Izala hidima da jikinsu da dukiyarsu da duk abin da suka mallaka. Kuma yana daga cikin waɗanda suke riƙar ɗaliban da suka biyo bayansu a tafiyar a matsayin ‘ya'ya waɗanda suke kamar na cikinsu. Duk wanda ya san Malam Habibu Yahaya Kaura ya san cewa mutumin kirki ne, ba za ka taɓa haɗuwa da shi ba face yi maka nasiha kuma yi maka addu'a. Yau ka haɗu da shi ko baka san shi ba, ka je ku gaisa, wallahi ba zai bari ka tafi ba sai yi ma nasiha kuma sai yi maka addu'a. Kaga nagarta ce take kawo wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa ya gafarta masa. Allah ta'ala ya karɓa ayyukansa na alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe masa laifukansa. Waɗannan bayan Allah da aka yi wannan ta'addanci a unguwar Dorayi, muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansu. Allah ta'ala ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suke da hannu a cikin wannan lamari, Allah ta'ala ka hukunta su hukuncin da ya dace da su. Akwai wasu yara marayu da aka haife su su uku, mahaifinsu ya rasu, ina tunanin ban manta ba tun suna wata 4 zuwa 5 mahaifiyarsu ta zo ta haife su. Tun da ta haife su suna ta fama da rashin lafiya. Waɗanda suke bibiyan mu a cikin group na masallaci za su ga na sa hoton ya bidiyo ɗin yaran, mun yi musu bara na abin da za a taimaka a fi musu madara. Rashin lafiyar ta sa uwar ba ta iya feeding ɗin su iya abin da za su iya ci. To yanzu an kai matakin da yunwa ta fara taɓa yaran saboda rashin samun isasshiyar madarar da za su sha. Madarar yara ta yi tsada, duk guda ɗaya yanzu ana sayar da ita 11,500, 15,000. Yaron da yake maraya, inda ma a ce ɗa ɗaya ne da sauƙi, amma su uku Allah ya bata, ba wani gata sai na Allah, sai kuma al'ummar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Mun samu a wancan lokacin mun sai musu madara katan ɗaya. Magana da ake yanzu, wallahi tallahi madarar ta ƙare. A ɗazu da safe da aka kira ni aka gaya min, na bubbuga na samo kuɗi na tura musu, na ce gashi nan a sai gwangwani ɗaya a ba su su sha daga nan zuwa dare, mu ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai. So da haka muna bara kamar yadda kuka saba taimakawa idan irin wannan ta taso, dan Allah ku dubi girman Allah ku ceci rayuwar waɗannan yaran. Shekaran jiya an kai su asibiti, abin da likitoci suka bayar da report na binciken da suke akan yaran sun ce yunwa ce matsalar su, ba su da wata damuwa ta rashin lafiya face yunwa. Kowa ya san yadda ake fama da yunwa a yanzu, babban mutum ma kaka, ballantana jariri dan kwanaki a duniya. So da haka dan Allah a taimaka, wanda zai iya taimaka mana da madarar muna buƙata, wanda zai iya taimakawa da kuɗin da za a sai madarar shi ma muna buƙata. Yan uwa, dukkanin wanda yake da niyya, mai ₦5, mai ₦10, mai 100, mai 1000, mai 500, ko nawa ne, ka kyautata niyyar ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa, Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai ninka maka kamar yadda ya alƙawari. Mu tausaya wa maraicin yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni da mai taimakon maraya kamar haka muke ranar alkiyama. Ka Taimaka musu don ka zama makocin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ranar alkiyama a aljanna, wanda wannan maƙwabtaka ka san ba aikin ka ne zai kai ka ba, sai dai wani abun da Annabi ya faɗa na falala. Ba na jin kuma da akwai wanda a cikin mu ba zai so ya tarayya a cikin wannan falalan ba. In ka taimaka da ₦100 aka haɗa aka je aka sai musu madara, ka shiga cikin wannan domin ka taimaka musu, haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarni. Sannan yanzu liman yake gaya wa Malam Ibrahim akwai wata mata ita ma da ta zo da nata marayu, ita ma ta kawo kukan rayuwa yadda ake fama da yunwa da kuma rasa yadda za a yi. Ita ma dai duk za mu haɗa abin da Allah ya sa muka samu, za mu ware wanda za a ba waɗannan yara marayu su uku, ita ma za mu ga wanda za mu samu ta a cikin ainihin wato marayunta. Da haka abin da yawa sai an yi haƙuri. So da yawa ina gaya mana wallahi duk sanda kuka ga mun zo mun yi bara akan mimbari ta ƙure ne, babu yadda za mu yi. In muna da yadda za mu, wallahi ba za mu zo mu bara akan mimbari. Muna da waɗanda suke taimaka mana yau da gobe, yau kaza, gobe kaza, jibi kaza, gata kaza. Akwai nauyi wani lokacin ku tunkara mutum da irin wannan magana. Yanzu wanda ya sai musu madara katan ɗaya, ba a fi kwana 4 ba baya muna da wata yarinya musulma da ta musulunta, ba ma gwajiya ce da a tafi local government ta musulunta, so uku ana sa ranar aurenta ana fasawa saboda babu fulo da katifan da za a kai ta ɗakin miji. Har an fare mata gori ana cewa addinin da kika shiga gashi nan, ubanta ya ce ba zai sai mata katifan ba saboda ta bar addininsa, ta yi sallah. Haka na kira shi da daddare na sa ya tura mana kuɗi ₦130,000, muka je muka sai wa yarinyar katifa. Ba a yi sati biyu ba ka ya sai wa yaran madara. Na ƙara sa shi wannan aikin, wani in ya ƙara tasowa shi wani wannan. So da haka in kun ga mun zo irin haka mun ce a taimaka, babu yadda za mu yi ne, abin ya kai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba halin da kake ciki na yalwa na ni'ima, kana da abin da zaka ci komai kankantarsa, ga wancan yana ƙoƙarin mutuwa babu abinci. So da haka mu dinga tuna irin wannan, muna taimakawa da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana komai kankantarsa, jari muka sanya wa kanmu kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai biya mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعلى أئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين، وأنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.